Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babban bayanin ma'anan ya mu gode wa Allah a sakamakon abin da wannan shugaba mai girma gwamna da masu taimaka masa suka yi na taimaka al'umma suka zama rahama ga jama'a. Dama haka ake son shugaba ya yi, ya zama mai tausayin jama'a, ya zama rahama ga al'umma, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya manzon cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To saboda haka duk wanda yake da wata dama ya kalli na ƙasa da shi, kuma ya san cewa damar da aka danke ba ɗorewa ake ba.
Wata abu ne kawai a ranka kawai, amma ba kana da wani abu a ranka kana babba, kai za ka gyara wani, ka gyara kana babba.
Kuma ya nuna cewa aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustaqlifina. Ba da gaskiya ga Allah, ku ciyar ko ku taimaka a bisa abin da ku zara kuka zama mamaya.
Allah koma dan Allah koma Allah ku taimaka mana, Allah ku taimaka mana.
Cewa an ce wani ya hau ya sauka, ya hau ya sauka, amma babbar aya da aka yi mutanen kirki ba irin taimako aka yi. Wannan dukkan mu shaida ne akan wannan babbar gudunmawa ta mai girma gwamnan Kano.
Na ce ka koma bayan.
Muna addu'a Allah ya saka da alheri.
Na koma bayan.
Allah ya zama lafiya a gama lafiya.
Koma bayan wannan. Ina zuwa, ina zuwa, menene kai? Ba duk wayannan miliyan sun isa. An ce ka koma je, ka koma, Allah ka koma baya. Dan Allah ka koma baya. Dan Allah ka koma baya. Dan Allah, dan Allah. Dan Allah ka koma baya. Dan Allah, dan Allah. Dan Allah kai haƙuri, dan Allah kai haƙuri, dan Allah.
Allah ya sa.
Don Allah, matsa da Allah, matsa, matsa da ita, matsa, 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 matsa.
Wannan taimaka mana sanata ne a kan
Don Allah, an ɗan ƙara matsa.
Nan iya daga can ne, amma daga iya nan
Ƙarin
haka ya.
Allah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya wakilin majalisar limamai ta jihar Kano, Sheikh Muhammad Kabir Dan Taura. A daidai wannan gaba za mu kirawo kakakin majalisar dokokin jihar Kano, Right Honorable Jibrin Ismail Falgore, domin ya gabatar da nasa jawabin cikin minti 1.
Gashi ya zo nan mai
On the stage is the Kano State Speaker House of Assembly, Right Honorable
Nan da mai nan da ne
Ka bi shi ka bar wannan abin da ka bi shi.
Jibrin Ismail Falgore.
Interview zai.
Ya bi shi mai ɗauke shi.
Na tambaye shi. Interview zai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم.
A na tambaye shi.
Mai girma jagoranmu, ubanmu, Injiniya Dr.
Na tambaye shi.
Rabiu Musa Kwankwaso, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma gwamnan jihar Jigawa, mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, sauran manyan baƙi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan lokaci na so zan yi amfani da wannan dama in gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci, ya maimaita mana wannan tarihi na alheri wanda jagoranmu ya fara yin sa a wannan jiha. Mai girma jagora, muna gode maka ƙwarai da gaske da kaifin tunani da kai na zaɓo Abba Kabir Yusuf, kuma da taimakon Allah da taimakon al'ummar jihar Kano ya tabbata a matsayin gwamnan jihar Kano. Yau abubuwa da ka tafi ka bari da yawa na alkhairi, gashi cikin taimakon Allah mai girma gwamna yana ta ɗabbaƙa su. Yau jihar Kano ta zama sabuwa kamar yadda ka bata a baya, ta ci gaba, fitila ta haska ko'ina, hasken alheri ya shiga lungu da sako. Fatanmu shine a wannan gaba Allah ya sa wannan fitila ta haska wannan ƙasa tamu baki ɗaya. A wannan gaba, a madadin majalisar dokokin jihar Kano, ina so in tabbatar wa da al'ummar jihar Kano Da mai girma gwamna cewa mu a shirye muke dukan wani abu da zai taimaki jihar nan, da zai ɗaga darajarta, insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, in ya zo gabansa, in ya zo gabanmu, za mu sa wannan abu ya wuce. Kamar yadda aka sani, a wannan wata 4 mun yi passing ɗin dokoki da yawa, ciki har da wannan maganar ƙarin aure na zawarawa da ake yi a yanzu, wanda yake a satin da ya gabata muka yi passing ɗin bill na sama da biliyan 58, ciki har da maganar auren zawarawa a ciki. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da yin wannan aiki ba dare ba rana. Duk abin da mai girma gwamna ya kawo mana, za mu sa wannan abu ya wuce. A ƙarshe muna addu'a Allah ya taimaki wannan gwamnati ta mai girma Abba Kabir Yusuf, Allah kuma ya taimaki jihar Kano da al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Na gode.
Masha Allah, this is an address by the Kano State House of Assembly Speaker, Right Honorable Jibril Ismail Falgore. Next in the list of goodwill message, and we are coming to an end for the goodwill messages, is the representative of the Emir of Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, in person of Alhaji Bello Abubakar, Sarkin Dawaki Mai Tuta. Isowa kan podium a daidai wannan lokaci shi ne wakilin mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda ya samu wakilcin Sarkin Dawaki Mai Tuta, Alhaji Bello Abubakar.
Yanzu? Aje ta za ka yi a ƙasa haka na ce. Haka wani zai gaba da ita, haka mutane masu da ko wani yau buge ta.
Bara ka sa ta a osin ne. Allah haƙura wani zai iya balla.
Ya san mutane.
Ina faru?
Ko ji gashi.
Bani.
Bari yana. Kuma da wannan. Dai wayar a ita ma tana damun kanka da yawa.
Sarki da Allah bari
Ko sai baya kare. Haka ma. Da yawa.
Mai girma gwamna ya tsaya mana da mu mai martaba sarki da ya ba da izinin cewa baya gari, don haka muka nemi cewar mu zo mu wakilce shi don mu miƙa godiyarmu da kuma fatan alheri ga mai girma gwamna da kuma tsarin gwamnatinsa wajen ƙaddamar da wannan abu wanda aka fara da kuma ya samu tsaiko sama da shekaru da dama, wanda Allah ya sa cikin sa yanzu an farfaɗo da shi. Muna fata Allah Ubangiji ya ba da ƙarfin gwiwar ƙara ƙarfafa wannan tsari na taimakon al'umma da kuma kyautata addini a cikin wannan jiha ta. Muna ƙara kira ga mai girma gwamna cewar wajibi ya ƙara tsayawa sosai wurin tabbatar da cewa kwamitoci irin na su zakka da kuma CRC an dawo da su matsayinsu kamar yadda suke a da. Allah Ubangiji ya jagora ya taimaka Allah ba da ikon ƙaddamar da wannan abubuwa cikin lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna godiya wakili mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda ya samu wakilcin Alhaji Bello Abubakar, Sarkin Dawaki Mai Tuta. Next goodwill message is from the Vice Presidential candidate of our great party, the NNPP, Bishop Isaac Idahosa.
Je ka bi shi, je ka bi shi, bi shi. Ba tsaya, amma sai ka koma gefe. Bi shi, bi shi.
Bishop is going to be on the stage for a short goodwill message
Umar.
on behalf of the Christian community.
Aka matsa baya, aka matsa baya, shi kenan.
Your Excellency, the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, Your Excellency, the Executive Governor of Jigawa State, Your Excellency, my very mentor, my principal, Senator Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, our national leader of the NNPP, Madugu
Man tahiyya. Your Excellency, Deputy Governor of Kano State, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, all other protocols observed. It gives me an unestimated joy here to see a show of love for to be able to stand in for what the Almighty God has done, bringing couples together for a blessing.
Yaya?
And this tells the capacity,
Wala lafiya lau, an fitar mana ko?
the agility,
Zan ga latest?
the love, compassion, concern shown by our capacity governor within the shortest of time to emulate the good step of our own Jagora, which was started in 2012, where 10,000 couples were joined together in holy matrimony. Until date, we have seen the fruit of it, how it will go a long way to curb corruption, immorality, to bring about stability to homes, the state at large, the nation. And today we are all eyewitnesses in a state where you have more than 99% Muslim to open our hearts, to open our doors, to say not only Muslims will enjoy from this kind gesture, but even the Christian families are not left out. Tomorrow, Sunday, at Cocaine Church, we shall be joining in holy matrimony some other Christian couples, like in Cocaine Church, will be having them join together in holy matrimony. Obadiah M. Yania will be the groom. Londi V. David will be the bride. Tomorrow at Church of Christ for All Nations, Cocaine, number 51, Abeokuta Road, Sabon Gari, Kano. This stands for the capacity for tolerance, for togetherness, for oneness. It has shown that the governor is not just governor for the Muslim, he is as well governor for the Christian. So even the Christians have their place in Kano State. Therefore, Your Excellency, we are aware of your capacity to lead with compassion. And suffice me to appreciate His Excellency, the Governor of Jigawa State,
Abokina, abokina,
Umar Namadi. Thank you for your show of love.
Hamza.
And it's my sincere prayer that the shortest weeks to come, the good work you have started as our dear amiable capacity governor will not be stopped or hijacked by any discrepancy.
Eh, yana yi mana.
By the grace of God, we are praying, and we owe you all the prayers that the judgment from the appeal court will endorse and over-endorse you to be the governor of Kano State. And by the grace of God, the good work you have started, within the next 1 year, Kano, I was here last night, I tried to go around and I found that Kano is almost becoming like Nigerian Dubai. Lights everywhere. And the good work, Excellency, the way you have shared the palliative so far is worthy of emulation. There is transparency in your government. There is commitment to ensuring that the common man gets up to the best he could. And I want to thank you so very much for this opportunity. We are praying for you and we love you and the entire Kano State. Thank you very much.
Thank you, Your Excellency, Archbishop Isaac Idahosa, the Vice Presidential Candidate of the NNPP Nigeria 2023.
Takarar da aka yi.
Next in the goodwill message, last but not the least, is no one but the Dan Masanin Kwankwasiyya, His Excellency Comrade Alhaji Aminu Abdulsalam Gwarzo, the Deputy Governor of Kano State.
Ga kwamar ga Abba Kanawa.
Ya haƙuri, ai ke gida na ce. Ai ba na matsala. Zan haƙura ma ni wallahi. Ban ma kula ba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبي الكريم.
Abubakar.
Mai girma
Ok, sai ya yi mai magana ya masa
Ba a tsayawa, sai ka ba a tsayawa
Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma
Yawwa, in dai ba wanda ya shigo ya yi.
Irin wannan ana
jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya na duniya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso,
Ka kare ai.
mai girma
Ka koma ba gara ka dawo baya ba sai kai zumin ba.
baƙonmu,
Ka tare fa kyamarar gaba ɗaya nan.
maƙocinmu,
Yawa, alaikum.
gwamnan jihar Jigawa, masu girma
Ka zo gaban manya ka tsaya, ai ba a yi an tara wasu wayancan da suke a gefe ba su.
kwamishinoni, shugabanni na wannan hukuma ta Hizba, shehunanmu da suka halarci wannan guri mai albarka,
Algo.
Eh, yayi.
sarakuna, jagorori na ƙananan hukumomi,
Ya ce da nuna masa idan ya zuwa da gefen shi nuna masa.
Kiransa kai, kiran kai, ba kiran kai ba kake.
jama'a,
Shi ya ce nuna masa.
Tambaya Abubakar.
angwaye da amare, maza da mata da muka haɗa nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka.
Yayi. Zan tura ma. Eh? A ka ce da in tura ma road ɗin.
Bayan shekara 8 cikin fatara da ƙishirwa ta wannan aiki na alkhairi
Ka ce da in tura ma road ɗin kawai. In tura ma road ɗin ka.
Yawa shi nake
da mai girma jagoranmu Madugu madugun talakawan Najeriya, Injiniya Dr.
Ka san akwai wani a gidanku da ya taɓa kira na a ranar da aka yi sallah yau washe gari, akwai wani bidiyo da ɗauka a saman mota.
Rabi'u Musa Kwankwaso, ya assasa a gwamnatin da ta gabata
Ina ga Ibrahim ne ya ce yana son roɗin bidiyon, na ce na ɗora shi, ya ce roɗin da Allah yake so.
tasa a wannan jiha, a wannan gida mai albarka.
To da jama'a ba san ana cire bidiyo ba tare da wannan ba a TikTok.
Yau shekara 8 kenan da wani abu
Ya yi su ba kowa ya sani.
daban da a yi wannan abu gagarumin alkhairi irin wannan.
Ai kowa ba kowa ya sani ba.
Wannan aiki na alkhairi, kamar yadda tarihi ba zai manta ba, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya fara ɗabbaka shi a Kano, a Najeriya, a Afirka, a wannan nahiya tamu baki ɗaya. Kuma saboda irin amanna da yadda da abin da aka kafa na alkhairi, da cewa daga cikin ƙoƙon zuciyarsa ya fito da shi, ko bayan baya gwamnati, bayan shekara kusan 3 zuwa 4 ba a yin wannan aiki na auren zawarawa ko auren gata a babu gwamnati, jagora ya haɗa mu, ya zaunar da mu, ya ce duka ahalin wannan tafiya ta Kwankwasiyya mu zo a zauna. Wani ayyuka na alkhairi da aka fara, kada mu bari wasu maƙiya al'umma kurin su kashe su mutu. Abinda za mu iya mu a kanmu, mu zo mu yi. Ni ko ta kama zan sai da wasu daga cikin kadarori na, zan sayar domin mu dawo da wannan aiki na alkhairi. Kuma in ba za mu iya yi na mutum 1000 ba, to ko na mutum 100 mu zo mu yi. Magana ake ta taimakon al'umma, magana ake ta aikin alkhairi, an fara kar a bashi ya mutu. Kuma muka zo aka zauna, ya jagoranci, aka haɗa kuɗaɗe, ya ba da maƙudan kuɗaɗe, aka yi kayan nan yadda aka saba gwamnati na yi. Muka tura aka tantance ma'aurata a ƙananan hukumominsu, kuma aka shirya ranar biki da za a yi ɗaurin aure, kuma a ba su abin da aka saba bayarwa na gara da kayan ɗaki. Abin mamaki, Gwamnatin wannan lokaci ta Gandujiyya, bayan ba za ta yi ba, ta haɗa baki da jami'an tsaro, aka tashi tsaye sai an hana wannan aure a wannan rana, a wannan sati da aka sa za a yi. Abu ya nemi ya zama tashin hankali. 'Yan sanda suka kawo motoci masu silke, kai ka ɗauka yaƙi za a yi a Lugard Road, ko wata musifa ce gagaruma ta taso a Kano. Aka zo aka ɗinke gurin, aka hana shiga da fita, har masu gidaje a gurin aka hana su shiga, aka hana su. Saboda ne, saboda za a yi bikin auren zawarawa, auren gata a Lugard, gidansa da ke Lugard, za a ba waɗannan bayan Allah tallafi, za a ci gaba da haɓaka wannan aiki na juyin duniya. Hukumar 'yan sanda ta wannan lokacin ta yi ƙemurgu, ta shafa idan ta toka. Wannan gurin yadda ka san Shekau za a kama a wannan layin, haka aka cika shi da 'yan sanda da motoci masu silke da bindigogi da hulan kwano. Muka ce to shikenan, duka kowa ya tafi gida, kowa ya je ƙaramar hukumarsa a masallacin unguwarsu a ɗaura aure. Kuma aka yi haka, amma kayayyaki da aka saya wanda Madugu ya bayar suna nan a gidan Lugard da ke kan titin Lugard. A zo a ɗauka shi ma laifi ne wurin hukumar 'yan sanda ta wannan lokacin, saboda gwamnatin jihar Kano ta haɗa baki da su. An ce ɗaukar kayan ma kar a bari kowa ya zo ya ɗau kayansa. Haka muka yi ta ɗauki ba daɗi, wanda duk ya zo aka hana motoci shiga, muka ce su sauka su shigo a ƙasa. Kuma duk wanda za mu gaya wa ƙasar nan mun kai kuka, amma ba abin da aka yi a kai. Wannan aiki na alkhairi yanzu gashi dama can haka malamai suka yi ta karanta mana irin alkhairi da albarka tijar da ke cikin wannan aiki, amma aka yi shuru. Sai yanzu gashi muna ƙara jin ana nanata mana alkhairin da ke cikin zawarawa, ba ma auren zawarawa ba, harkar tallafawa auratayya a tsakanin al'umma. Saboda haka jama'a, muna ƙara gode wa Allah. Madugu, mune maka godiya da ɗabbaka wannan ayyuka na alkhairi a wannan jiha ta mai albarka. Muna gode wa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, saboda irin halacci da ya nuna, da nuna yadda da miƙa wuya akan wannan manufofi na alkhairi na taimakon al'umma. Kuma jagora, muna ƙara tabbatar maka cewa wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf tana tsaye tsayuwar daka, duka abubuwan da aka ɗabbaka na alkhairi na baya tana nan a kansu, za a ci gaba da su. Kuma shi sa duka wannan ayyuka na alkhairi ake ta yin su a ciki har abin da muke yi yau. Kuma kamar yadda aka faɗa, ko kayan tallafin nan, irin siga da tsari da kake bi wajen tabbata abu ya je hakan shi gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta yau take kansa na ganin duk abin da za a yi ya sauka ya shiga ya tadda talaka a ƙasa. Muna gode wa Allah da wannan ni'ima da ya yi mana. Muna fatan Allah ya ci gaba da yi mana jagora akan wannan tafarki na alkhairi. Muna fatan cewa Allah ya karya mana dukkan adawar mai adawa da aikin alkhairi. Muna fatan Allah ya turmushe mana dukkan makiyan talakawa a wannan jiha tamu. Duk wanda yake wa wannan jiha tuku da kulle-kulle, yake wannan gwamnati tuku da kulle-kulle, a fili ko a ɓoye, a ciki ko a waje, a sama ko a tsakiya ko a ƙasa, Allah ka turmushe mana shi, Allah ka makure mana shi, Allah ka hana masa tasiri ko wanda iri, ko a gidansa Allah ka hana shi tasiri. Wannan ayyuka na alkhairi, Allah ka ƙara goya mana baya, Allah ka ƙara mana ƙarfin gwiwa, ka ci gaba da yi mana jagora kan wannan ayyuka na Wannan guri, musamman mai girma gwamnan jihar Jigawa da mataimakin ɗan takararmu na ƙasa Bishop Isaac Idahosa. Muna gode wa dukkan sarakuna da malamai da masoya masu addu'a kusa da nesa. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, kenan daga bakin mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo.
Wallahi ban ma kula ba kuwa.
A wannan gaba za mu kirawo cikin minti ɗaya wakiliyar mata kuma mataimakiyar babban kwamandan Hizba, Dr.
Na makarantar nan, to bari mu gama taron, mun gama taron sai in kira ka.
Khadija Sagir Suleiman, domin ta zo ta yi jawabi a madadin matan da ke wannan guri cikin minti ɗaya.
Ko?
Dr. Khadija Sagir Suleiman, Deputy Commander
Wannan abin ki ɗauke ya. Ki ɗauke. Ki ɗauke wannan abin.
Kano Hizba.
Kin ji?
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Nan dora.
Mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, allazi sanna sunnatul hasana. Muna yi maka barka da zuwa wannan waje na aurar da mu da aka yi. Mai girma gwamnan abin alfaharinmu wanda ya damu da sha'anin mata. Matan nan a gurguje in tuna muku halin da mai girma gwamna ya zo ya tarar da mu. Masu talla sun yawa, yarinya tallan albasa, tallan tattasai tun 8 na safe sai 9 na dare za ta koma. A yawon mu na Hizba da sai ta wayannan yara, in mun bi su mun yi magana za su ce mahaifiyarsu ce ta ɗora musu wannan talla don su tara su sai kayan ɗaki. A irin wannan gaba tausayi mai girma gwamna ya ce a nemo irin wannan yara ya yi musu aure. Allah ya saka da alkhairi mai girma injiniyan gwamnan mu, zababben gwamnan mu. A madadin dukkanin matan jihar Kano muna yi maka godiya bisa wannan sutura da kai mana ka aurar da mu. Abin da ya sa ne jam'i, idan mace ba ta ciki to 'ya'yanta na ciki, in 'ya'yanta ba sa ciki family ɗinta na ciki, in family ɗinta ba sa ciki mai wanke-wankenta tana ciki. Saboda haka 'yan Kano yau suna cikin farin ciki ya mai girma gwamna. Ka yi mana aure, ka yi mana gata, ka yi mana gara, ka ba mu shinkafa, ka ba mu makaroni, ka ba mu jarkan mai, ka ba mu kayan da za mu sa a yau ranar ɗaurin aure. Ya mai girma gwamna, ka ba mu kayan ɗaki wanda su ne takamar kowace irin ya mace ta ga cewa an shirya mata ɗakin aurenta. Da wannan mata suna yi maka addu'a, ya Ubangiji ya sa aljanna ce makomarka ya mai girma gwamna. Allah ya saka maka da alkhairi da kai da mataimakinka Comrade Aminu, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Babban kwamandan mu da ya tsaya akan wannan aure, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadari wa miqdarihi.
Alhamdulillah, daidai wannan gaba zan kira babban kwamandan Hizba na jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, da mataimakinsa Sheikh Mujahid Aminu Din, domin su fito mana da waɗanda suka amfana da shirin auren zawarawa shekaru kusan 11 da suka gabata, wanda suka hada da Malam Abdullahi Salisu da Malam Yahaya Salisu, wanda a daidai wannan lokaci suna da 'ya'ya, sun tara zuriya bisa auren da aka yi.
Wayannan masu ture-turen duk sun cika wajen da A'a, ai sai in baka.
Za su zo su gaida mai girma jagora da mai girma gwamna, su kuma nuna irin zuriyar da suka fara tarawa ɗai ba a wannan aiki na alkhairi na auren zawarawa.
Ya aiki.
At this point in time, the Commander General of Hizba is presenting the first beneficiaries of the mass marriage program in 2012 during the tenure of Senator Rabiu Musa Kwankwaso as Kano State Governor.
Amin. Amin. Eh, kulan mana da nan. Ka ku kare mana da Allah. Dan shiga ƙasan nan, yi ƙasa.
You can see that they have generated a lot of and they are here presenting them to His Excellency Senator Rabiu Musa Kwankwaso and His Excellency the Kano State Governor Alhaji Abba Kabir Yusuf, who is in company of Jigawa State Governor Honorable Umar Namadi.
Mai gida ɗan bidiyo ne ya haƙuri. Dan yi ƙasa ana. Ka ɗan kula mana fa, ka haɗe mana ƙafafun ta faɗo.
Da Allah jama'a yanzu mai girma gwamna da gwamnan Jigawa za su yi jawabi ba daɗewa.
Mutanenmu na da damuwa, to me abin ɗaukan hoton yara?
Duk wanda ya taho wannan guri ya koma baya da Allah, a koma baya yawwa. Masu kyamarori da 'yan jarida a bar gurin mai girma gwamna bayan an ɗau hoto. Da Allah a matsa a koma baya, za mu ci gaba da abin da ya kawo mu wannan guri. Your Excellency, with your kind permission, I will go to the neighboring state and invite the Executive Governor of Jigawa State, Alhaji Umar Namadi, to come forward and deliver his speech at this occasion. Da Allah muna neman alfarma gaban VVIPs kowa ya matsa, including cameramen and women and security agencies. Please, we need visibility in front of the VIP desk. As we invite the Executive Governor of Jigawa State, His Excellency Alhaji Umar Namadi.
Ka riƙe mu.
Dala ya ba da fili a kuma gefe. Duk ɗan jarida da ba shi kyamara a hannunsa, jami'an tsaro su matsar da shi gefe, akwai gurin da aka ware don wannan ɗan jarida kuma ba a buƙatar sa a cikin wannan fili.
Abba, malam,
Da Allah masu kyamara,
Ya sa mana Faransanci ya sa.
Waye zai magana?
sauran mutane da ba 'yan jarida ba, da Allah a koma baya. Jami'an tsaro, ana barin mutane suna kewaye wannan, an kusa rufe wannan ƙofa.
Gaya masa, gaya masa.
A gagarar tarkon masa da sabuwan nan.
Yawa ya dan bata kuma ta ɗan yi ta minti ɗaya.
Matsa gaban
Bashir, za ta hau kai searching gagarar tarkon
Ai ya kashe.
wuri gaba.
masa da ka sa yi searching gagarar tarko za ka ganta. Gagarar tarko. Gagarar tarko za ka ga guda biyu ce gagarar tarko, sai ka samu ta
To invite the Jigawa State Governor, His Excellency Alhaji Umar Namadi.
Yi sauri sauri eh a ganta.
Your Excellency.
A.
To ɗauki gagarar tarko. In ya gama sai zan ce sai gwamnan ka sa ta a gefe, gwamnan Jigawa ne zai yi.
الرجيم. بسم الله.
To ta ƙasan za ga wata na sa gagarar tarkon, akwai ba wasali wata.
Girma gwamnan jihar Kano,
Guda biyu suka nuna ma ko?
Injiniya Abba Kabir Yusuf,
A'a, kaga guda uku ne wajen ko gagarar tarko ko?
girma jagora Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso,
To ta tsakiya akwai gagarar tarko ta farko, akwai ta biyu.
Wayancan ma da suka shigo su ma
Akwai ta biyu?
Yayi ko?
To ka sa ta a side.
Injiniya
Idan oga zai yi jawabi.
A'a, ai ba ana
In zai yi jawabi Kwankwaso zai jawabi, ita za ka sa.
shugabannin ma'aikatan gwamnati, masu ba gwamna shawara kan al'amura na musamman,
Sannan za ta ɗan daɗe. Ka ji kawai ka kau da kai. Ka ɗan bata in ka sa ka bata mutanen za ka ga suna yi har sai ta je ƙarshe 2 minutes.
shehunan malamai,
Sai ka ɗago.
amare da angwaye, 'yan jarida,
Wannan su magana osi baya na gajiya. Ka zai kasuwa yanzu.
shugaban ƙasa Injiniya
Kowa ya Didi.
Hizba na jihar Kano, manyan baƙi da mata, assalamu alaikum.
Bala, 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 bala.
Gaskiya
Yan gida ne. Duk gida ce.
Dan yi min nan banna a nan ɗin.
Dama daga nan wannan za su
Yau. Ba wai zai wuce ni ga na ce.
Injiniya Abba Kabir Yusuf
Nan wajen da Allah.
aurar da mutane 1,800.
Wannan
Wannan ba ƙaramin abu ba ne, musamman ma a
Bala, bala. Wayan nan gurin.
wannan al'amari zai ƙara haɓaka tattalin arzikin waɗannan mutane, sannan kuma zai rage ayyukan asha da suke faruwa a cikin
Nan wannan. Ba shi ba, ba shi. Ba
Wannan da yake yawon
Eh, nan ɗin nan gurin ba wancan ba, nan gurin.
Malamai sun yi bayani ƙwarai da gaske na mahimmancin wannan al'amari wanda yake ba sai an maimaita shi ba, kuma jama'a sun ji. Babban kiran da zan yi ni a nan shine su ma'aurata ɗin nan da yasa suka samu wannan dama, suka samu wannan ni'ima. Muna roƙon su da su tsaya su zauna zama wanda shari'a ta
Abu kuma ya ƙara jawo shi.
su tsaya su yi zama na aure yadda addinin musulunci ya tsara. Kai miji ka san meye hakkin matarka a kanka, ka tsaya ka sauke wannan haƙƙi.
Ya yi wannan.
Ita mata ta san meye haƙƙin mijinta a kanta, ta tsaya ta sauke wannan. Idan aka yi haka, ina ganin in
Wannan al'amari zai ci gaba kuma Allah zai sa albarka a cikin wannan al'amari. Muna roƙon Allah cikin rahamarsa da ni'imarsa ya ba su zama lafiya da zuriya ɗayyiba. Ubangiji Allah ya amfanar da su daga cikin wannan al'amari. Da girma Allah ya saka maka da alkhairi, jagora da kan wannan al'amari, Allah ya saka maka da alkhairi. Muna fata Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuriya ɗayyiba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Thank you, Your Excellency, the Executive Governor of Jigawa State, Alhaji Umaru Namadi. At this point in time, at the beginning of this program, I introduced somebody to you as former, former, former. I will now have the pleasure to invite that same person as current, current, current. A current father of the mass wedding, a current father of the foreign scholarship, a current father of overhead and underpass bridges in Kano, the master of modern Kano, and a current philanthropist. His Excellency, the former executive governor of Kano State, former minister,
Jagora. Dan Musa mai Allah. Dan Musa mai jama'a.
Allah kashe makiyanka ko yau ko gobe.
Sorry.
Mai girma gwamnan jihar
Umar,
Dan Allah.
Na ki faɗa.
Jihar Jigawa, mataimakin gwamna na jihar Kano da kakakin majalisa, mai girma ɗan takararmu na mataimakin shugaban ƙasa da ta wuce,
Ai ne ba sa
In case saboda yanayi.
ciyaman na fati, da girma tsohon mataimakin gwamna na jihar Kano, da duka malamai da limamai da sarakuna, angwaye, amare da 'yan jarida, 'yan kasuwa,
Ai wannan wallahi Mai gida, dan Allah wallahi kuna shigowa wallahi. Kuma live muke yi.
Ina son wannan rana, ranar 14 ga watan 10 shekara ta 2023, rana ce ta godiya ga Allah, musamman a gurina wanda tun ranar 29
Wannan na suke zuwa.
ga watan 10
Nan fa sai kun ba da reinforcement nan gurin.
shekara ta 2015 da na bar wannan gida ban sake dawowa ba sai yau.
Suna overpowering da mutane.
Awwal hannunka.
Sorry.
Alhamdulillahi, na shigo domin zama ɗaya daga cikin mutane da suka ba wa'annan amare da angwaye addu'a da fatan alheri. Musamman na yi murna da ganin ‘ya'ya da jikoki waɗanda aka yi wa aure a wancan lokaci. Muna addu'a Allah ya albarkace su. Ina so kuma in gode wa Allah.
Muka zaɓi mutumin kirki mai daraja ya zama gwamnan jihar Kano. Muna godiya ga Allah da ya ba shi dama ya ɗauki ayyuka na alheri waɗanda duk muka fara a wancan lokaci kuma yake yi a yanzu.
Ranar yayi sauƙi. Ranar yayi sauƙi. Ranar yayi sauƙi.
Ɗaya daga ciki shi ne auren zawarawa a wannan jiha. Yau mun ba angwaye 800,000,
Ba wanda yake kana da fil a wajen ka.
Ba su da wallahi da an matse.
jimla 3,600 wa'anda yau za su kwana a cikin farin ciki.
Ba ka da fil irin fil ɗin ƙarfe.
Muna addu'a da su da duka zuri'a za a samu a nan gaba.
A ɗin fil za mu ɗan makale wancan abun ne. Za a samu mana wajen wani fil za a samu.
Allah ya albarkace su. Kuma na kira a gare su
Ai ko ɗan waya ce wacce za ta lanƙwashe.
da su zama mutane masu biyayya ga bin tsarin aure kamar inda addininmu na musulunci ya tanada.
Ko ƴan waya wadda ta lankwashe. Wadda ta lankwashe ba.
Kuma lallai su kula sosai kada su yi wani abu wanda zai zo wannan aure na gata ya samu matsala.
Mutane ka gansu kamar dabbobi wallahi.
Nan ba sai an bakin ɗin mutane a gurin.
Akwai shawara ta abu dubu da mutane za su iya ba ku, kuma na san dama an so ma baku, za a ci gaba da baku.
Ɗan riƙe mun nan. Ɗan riƙe mun nan. Bari na ga bala ya gaji.
Malamai za su faɗi nasu,
Muka sa waya za ta yi.
Nga?
Na kewa.
‘yan kasuwa da sauransu kowa zai
Eh, kana zuwa
Wancan abun
faɗi nasa.
ka ɓula ka murza
A ko an samu
Saboda haka a cikin
ka murza zai haɗe.
To ana ga ya gwala ɗabe shi.
shawara dubu zan ba ku
In ƙyale shi ko?
a riƙewa ya da hannu fa.
shawara ɗaya. Saboda haka ku kula da ita sosai. Yanzu Allah ya kawo mu wani zamani na waya kusan kowa yana da ita. To kowa ya kiyaye wayar mijinsa ko matarsa, domin yanzu suna ɗaya daga cikin matsaloli da ake samu da matsalar aure a wannan ƙasa tamu da ma duniya gabaki ɗaya.
Ke kashe aure ba ƙarya ba. Ke wani nike maka bidiyon ma Allah ya
Ina so in gode wa musamman shugabanni na Hizba a ƙarƙashin Malam Aminu Daurawa wanda suka shirya wannan tsari wajen zaɓo mutanen da ya dace da kuma mutane waɗanda suke muhimmai waɗanda muna sa ran Allah ya yarda wannan aure zai zama musu alheri, ya zama mana alheri ga baki ɗaya. A nan nake godewa mai girma gwamna saboda aikace-aikace na alheri, musamman wannan aure na zawarawa ko auren gata, musamman kuma yadda ake ta gyara a gari, gyaran titina, kwashe shara, ruwan famfo, harkar ilimi.
Zagaya ta can.
Muna sa rai Allah ya nan da kwanaki kaɗan za mu sake dawowa mu yi bikin tafiyar yaranmu, ‘ya'yanmu ƙasashen duniya. A yanzu muna da yara kusan 600 waɗanda wasu suna nan, wasu suna Abuja, ana ta tace su, ana ta aikin biza. A cikin watan nan Allah ya yarda yaranmu za su shiga jiragen sama su yi sama su tafi ƙasashen duniya. Muna kira ga dukkanin al'umma na wannan jiha da ƙasa gabaki ɗaya da ci a gaba da ba gwamna goyon baya domin ci gaba da ayyukan nan na alheri. Ɗaya daga cikin abubuwan da na fahimta, ko in ce da na fahimta yanzu, shine abin da Bahaushe yake cewa in ana arziki ba a tsiya, in ana tsiya ba a arziki. Yanzu ku duba ku gani, tun daga tafiyata ta ayyukan nan na alheri suka tsaya cik a jihar Kano ba gaba. Yau ga shi masu daraja sun shigo, kullum kwanan duniya akwai sabon abu, kullum a cikin samun arziki ake. Sai ka yi mamaki, wai me ya
Jigawa na dariya
Kowa na kwana cikin farin ciki, wanda ba abin bai zo kansa ba ya sha kuruminsa ya jira biyu Kwankwaso. Tafiya tana tafe, in Allah ya da nan da lokaci kaɗan, waɗanda ba suke kumfar baki suka yi ta faɗace-faɗace kar arziki ya zo Kano, Allah ya kawo arziki jihar Kano, su ma in Allah da za su ce gara da aka yi haka. Akwai ɗaya daga cikin wanda ake tacewa,
Yara ta.
Ai yana gama jawabi a sakar mana ita.
wanda yaro kullum ba shi da arziki, ba shi da aiki sai kwance Allah ya dawo da matsiyata jihar Kano. Amma alhamdulillahi yana ɗaya daga cikin waɗanda aka ɗauka za a tura ƙasashen waje. Shi ne wani tambaye shi, ya matsiyatan su zo ne ko kuwa za a yi? Ya ce ya canza shawara, Allah ya bar arziki a jihar Kano. Shi ma ya saboda haka muna kira gare ku da ku ci gaba da yi wa gwamna da gwamnatin jihar Kano addu'a.
Dan Musa mai Allah.
Waɗanda ma suka yi makirci suka ɓata abubuwa har aka zo aka yi zalunci a jihar Kano, muna ganin Allah ya haska musu yanzu masu yi mana addu'a, masu yi wa Abba Gida Gida addu'a a jihar Kano har da irin danginsu, domin sun ga irin kamun ludayi na wannan gwamnati na inganta rayuwar al'umma a wannan jiha tamu ta Kano. Gwamna, muna godiya kuma muna maka fata alheri, muna addu'a Allah ya ci gaba da baka dama na tabbatar da aikace-aikace na alheri a jihar Kano. Kuma muna godewa al'ummar jihar Kano, musamman talakawa, mutane mabukata irin wanda yau aka tara su aka yi musu wannan hidima, wanda ga gadaje can na kallowa da kaya na alatu wanda za su ɗauka da su yau su tafi da shi gidajensu, wasu ma tuni suka karɓi nasu suka kai gidajensu.
Na? Rana ta ɗan yi sanyi. Amma dai an ɗan rufe ɗin ka wajen
A nan nake gode wa duka al'umma, muna fatan Allah ya ci gaba da zama babu zaman lafiya a wannan jiha tamu da ma Najeriya gabaki ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum.
Za su ƙara bacci ba.
Awwal, ka daina bari suna gaba da kai.
Haji, ai ni nan ne magana ka ce za ta yi isa gwaran
Za su lalata wajen.
A haɗa da kanwa ba. Allah kashe makiya.
Yawo kake yi.
Allah baka taba ba?
Kai! Wato, anya garin nan kake?
Baka tsarin. A ba tsarin yake bane sai sa.
To ba tsarin kake ba.
Eh, yana ba.
Yawwa.
Ba tsarin yake ba. Eh? A to.
Jihar Kano
Sosai.
Ka ga bambanci ne a shekara 8 da 4? Na da wata 4? Na?
Ya hankali.
Wani ba?
Gama?
Ya hankali.
To bari in ɗan yo gaba. Haka tare ni yalla bai. Ai in ka shigo ma mai kyamarar nan.
Awwal, dan na suka bada balance a gun nan.
Za mu je ga jawabi na gaba. It is my single honor and privilege to invite the executive governor of Kano State, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Sai da ya sauke ka tsarin? Su kuma waɗannan ai ko da ke ai na ga za su bar wajen.
Nan gurin. Tafiya zan yi. Kana ɗauka ta ne?
Ai na gama ɗaukar ka buri.
Dan Allah mu yi baya.
Your Excellency, ka taɓa Kano domin ka cimma dukkanin alƙawuran da ka ɗauka a cikin ƙudurinka na yaƙin neman zaɓe.
Yawwa.
Ne nan in kun danno zai kare. Sai mun yi musu
Sun yi baya da mutanen nan saboda nan za su iya ba mu matsala.
Alhaji, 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 wannan mutum. Dan Allah nan gurin su yi baya mana, a tura baya. Je baya, mu je ba. Dan nan su za ku yi baya. Zan fara bankarawa ne.
Dan wala wannan sai ka ba da balance, sai ka sa ƙarfi.
Yawa, da Allah, yalla bai dan gyara mu da yawa. Muhammad dan ya kasa. Yawa.
Yawo.
Dan Allah ya dan Allah mana abuwa nan.
Wannan Allah, nan gurin kuna.
Yawa, yawa, yawa.
Former governor of Kano State, former senator, former special advisor to the President of Somalia, two-time presidential aspirant, former presidential candidate and leader of our great party, the NNPP, His Excellency Senator Rabiu Musa. Your Excellency, my brother and colleague, the Governor of Jigawa State, Alhaji Umar Namadi. Your Excellency, the Deputy Governor of Kano State, Comrade Aminu Abdulsalam Ɗan Masanin Kwankwasiyya. Your Excellency, the former Deputy Governor of Kano State, Professor Hafiz Abubakar. Your Excellency, the Vice Presidential Candidate of our great party, the NNPP, during 2023 election, Bishop Isaac Idahosa, the national chairman of our great party, Alhaji Abba Kawu, members of the National and State Executive Council of the party, Right Honorable Speaker, Kano State House of Assembly, Alhaji Ismail Jibrin Falgore, members of the National and State Assemblies here present, representatives of the Royal Highnesses, the Emirs of Kano, Bichi, and Gaya, the Director General of Hisbah, Malam Aminu Daurawa, and members of his team, our respected ulamas, other distinguished ladies and gentlemen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. It is with a great pleasure and sense of happiness that I welcome each and every one of you to this very important
Celebration. We gather here today to facilitate the wedding of 1,800 Zawarawa in Kano State. Let me quickly remind us that the Auren Gata, popularly known as Auren Zawarawa, is one of our campaign promises that we repeated in all the 44 local government areas during the build-up to the 2023 general elections. Alhamdulillah, to the glory of Allah subhanahu wa ta'ala, today we have fulfilled that promise to the good people of Kano.
Exactly, sir.
The total of 1,800 couples we are celebrating today were selected from all the 484 wards across the 44 local government areas of the state. There is no local government with less than 30 couples under this laudable program. Some local governments have up to 50 couples that have gotten the privilege of being part of our mass wedding. Before the wedding, the prospective couples had undergone series of screening, starting with medical screening to ascertain their religious status, interaction with professionals, marriage counselors, and a number of workshops and seminars. For all of them that were successful, our administration took full responsibility of the entire wedding processes and requirements. We paid the dowries of all the brides. We provided the full complement of furniture for all the brides. We also provided the traditional food consignments, ranar aure, comprising of bags of rice, cartons of pasta, gallons of oil, and other essential commodities for all the newlyweds.
Wanda ya gana gama
We also provided the traditional wedding attires for all the bride and the groom. And today, we are distributing a grant of 20,000 each to all the 1,800 brides as seed money for them to embark on
Ba kawo mota nan.
On their home.
Wannan jiga wannan zai
That marriage is
Waye ne?
Ba na ai ba gun ajiye mota. Ba gun ajiye.
Steps and
Kar ku bari su turo. Okay.
The teachings of our noble prophet.
Wasu suke turowa ne.
Wallahi ko ina ne da su.
Ya haƙuri da Allah mu mai.
As you have been told several times
Kaga, rogo.
during the counseling sessions,
Ya haƙuri. Malam, ya haƙuri. Mu je baya, malam. Ya haƙuri. Girman Allah ka yi haƙuri. Mai hasken ka yi haƙuri. Kai haƙuri mana. Ba ɗan ka gida ba. Da Allah.
Continuously is one another. I pray to Allah subhanahu wa ta'ala
Rogo. Ya hankali, ya hankali.
Allah ka tsaya.
Yo waya, yo waya. Shigo, shigo, shigo nan.
To humanity and the entire society. Distinguished ladies and gentlemen, the mass wedding is only one out of many stories of our administration, which was an output of the program.
Initial the administration
Kai mai ya matsa, matsa, ya matsa.
Dan matso nan kaga.
distinguished Senator and former governor of Kano State, Senator Rabiu Musa Kwankwaso, from the year 2011 to the year 2014.
Na dan tare mana Karotan nan dan suka saita kawai. Yau wada kuka saita. Ko ai sai dai ka sana baya. Yau ba. Da za ku riƙe hakan da tafi wallahi.
By celebrating our
Samu.
Wannan
enabling well pupils, let me seize this opportunity to remind the good people of Kano
Shi ne muke so, yalla bai. Allah, monsters sun zo mana baya haka. Wannan su zo mana baya.
Ba na son mu juyo ne.
State about the few among the various
Juyo, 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 juyo.
Jiyo, jiyo.
achievements which we recorded within the last
Juya, juya.
Tura, tura, mu je kawai. Tura, tura.
Just few days ago, we commissioned the second phase of Nigeria
Ala kuma ku da matso baya. Muna danna su kuna matso.
Je ba, je ba. Wani
Yo ba, yo ba, yo ba, yo ba kamera.
We received 410 kg bags of rice and 410 kg bags of maize. We have also collected the final set of data for the beneficiaries of empowerment, names of 10 women, 10 youth, 10 persons with special needs have been collected from each of 484 wards. And these beneficiaries will, by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, receive a grant of 20,000 each to invest in small businesses as of their choice. We have also completed all arrangements, secured admission, secured visas, fully paid for the tuition and living cost of about 1,000 first-class graduates that we are sending to different universities overseas to study for their master's degrees, inshallah. We have equally paid for the registration fees of Kano State students in some federal universities. And we have slashed by 50% what is being charged by the state-owned tertiary education institutions.
Ai duk da ban zan tura ma wanda kuma tura daban. Ni na ina da kwafi.
We have paid over 1.3 billion naira to register all qualified students for NECO and NBAIS examinations for 2023. On the health care front, we have recovered and upgraded the Hasiya Bayero Pediatric Hospital and reintroduced the free medical care to our children across the state. We have renovated and upgraded the accident and emergency section of the Murtala Muhammad Specialist Hospital. We have equally commenced comprehensive renovation and upgrading of Abdullahi Wase Teaching Hospital, Nuhu Bamalli Hospital, Bela Leprosy Hospital, as well as Sheikh Jidda Hospital. Additionally, we have conducted the turnaround maintenance of all our water treatment plants in the state and have restored the supply of potable water to many parts of Kano metropolis. We have restored the street lights that were abandoned for almost 8 years across the metropolitan local governments. We are renovating primary and secondary schools. As such, arrangement has been concluded for the general renovation of all our secondary and primary schools across the state. We are also going to renovate all the general hospitals as well as the primary health care centers across the state. We are equally paying pensioners correctly and timely as we are paying the remuneration of civil servants on Or before the 25th of every month since we came on board this administration. Ladies and gentlemen, while we are doing all this, we continue to maintain our focus, that is making Kano State a much better place for all of us, increasing the prosperity and happiness of all citizens and ensuring peace and security at all times. Finally, I want to thank all our invited guests for honoring our invitation and joining us this afternoon. Congratulate and pray for our newly wed couples. My sincere appreciation to all our great ulamas who are religious leaders, who are our fathers, whom bless the occasion. Particularly, let me recognize the presence as well as the appreciation of the good people of Kano State to Sheikh Sani Yahya Jingir, to Sayyidi Mustafa Sheikh Dahiru Bauchi, who ably represented our father, Sheikh Dahiru Bauchi, to Sheikh Kabiru Gombe, to Sheikh Sharif Umar Ibrahim Saleh Maiduguri, to Sheikh Hashim Ali Abdul Fatih, to Malam Munir Muhammad Yabo, who represents Sheikh Malam Yabo, to Malam Awal Sheikh Sani, who ably represents Khalifa Sani Abdul Qadir Zaria, to also Professor Isa Yelwa from Bauchi State, to Ustaz Aliyu Rashid Zaria, to Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, and host of others. I will also appreciate the presence of our own ulamas from Kano State, such as Sheikh Sayyidi Bashir Zangon Bari Bari, Sheikh Abdul Wahab Abdullah, Sheikh Muhammad bin Usman, Sheikh Dr. Bashir Ali Umar Limam Masallacin Al-Quran, Sheikh Karibullah Sheikh Nasiru Kabara, Khalifa na gidan Sani Mai Hula, Sheikh Khalifa Tuhami, Sheikh Sani Sharif Bichi, Sheikh Tijjani Bala Kalarawi, and host of others too numerous to be mentioned here. To the traditional rulers, especially the Emir of Kano, Emir of Bichi, Emir of Bichi, Emir of Gaya, who sent representation, as well as the other two emirs of Rano and Kano. We say a big thank you to all the business community, the political class, the civil society, the NGOs, diplomats, of course, members of the kwankwasiyya Movement in Kano State and across the country, all of whom graced or sent goodwill messages to all of us. We extend our profound appreciation and gratitude to our father, Our mentor, our leader, His Excellency, Distinguished Senator, Senator Rabiu Musa. We are extending a special appreciation for initiating the Auren Zawarawa during his tenure as governor of Kano State between 2011 to 2015. Your Excellency, we thank you and we pray to Allah subhanahu wa ta'ala to reward you abundantly. Lastly,